Thunder Blowers Online TV.
Duk Ciroma dai da kowa ya san amintakar da tsakanin ku da shi, ba ma ta siyasa ba, a ce yau ya yi canjin sheƙa ƙarara da rana tsaka ya koma jam'iyyar APC, wanda tun asalin tun PDP ba ta da tasiri ya ka bugun jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar mulki ta Ƙaura, kuma kowa ya san dangantakar ka da shi da irin riko na amana wanda kai mai a siyasance.
Na'am, Dr. Anas, wato ni kusan yanzu al'amura na mutanen jihar Zamfara ya babbani mamaki. La'akari da cewa a nan na zo na yi fira lokacin da kwatsam muka ga wanda aka yi riga da wando har da taguwa, an ba shi takarar ɗan majalisar jiha, kuma aka yi masa goma ta arziki. Amma duk da haka aka sai da rai, aka je kusan duk wanda a cikin jam'iyyar PDP babu wanda bai bada gudunmuwa ba na kwana dazuzzuka da shan baka azaba na yanayi na tsaro da ake ciki da irin yadda aka yi hoɓɓasa ganin cewa ya kai ga nasara. Amma bai ji kunya al'umma ba, bai ji kunya Allah ba, haka ya tattara kayan shi, kwatsam sai muka gan shi ya koma jam'iyyar APC. Gefen Muhammadu Kure kenan. Yanzu kwatsam ina taron G15 sai na ga sanarwa the same thing yadda na gani ga Muhammadu, sai na ga ciyaman na fatin nan wanda ko jiya da daddare na yi magana da shi kuma akan magana fati.
Inna lillahi.
Yau da wannan lokaci da yamma haka sai in gan shi ana nuna shi gashi ya kuma. To sai kaga mutane ba za su ma baka mamaki ba irin wannan ƙaryan hali. Mutumin da tare muka tashi da shi, mutumin da mun zauna ɗaki guda, mutumin da muna duk matsayin gada yake yana shugaban jam'iyyar PDP a Ƙauran Namoda, babu kulawa da mutuntawa wadda bai mai masa ba. Goma ta arziki mun masa, muna ba shi muhimmanci. Akwai abin da bai ma kamata mu ba shi dama ba, mu ba shi domin dai ya samu natsuwa cewa ana yin tahiyar tare da shi.
Ya riƙe muku.
Ya riƙe jam'iyya ya ci gaba. Wato mutane in ka duba, musamman mu matasa, shi yasa kaga koyaushe masu shekaru suke kallon mu a matsayin mutane waɗanda adda sauri da gaugawa ta sai sun samu abin duniya. Mutane kuma imanin su koyaushe suna saka shi a layin rauni, ba su yadda da hukunci wanda Allah subhanahu wataala ya ba. Ko da yaushe idan ka duba tsarin da Allah ya dora ka akai, ka yi haƙuri, baka san irin tanadin tsarin Allah yadda yake raba arziki. Wani yakan zo mai farkon rayuwa, wani tsakiya, wani ƙarshe. To amma mutane in ka lura ba su da wannan abin nan, suna da gaugawa na cewa ko da na kafa gwamnati don haka sai na zama kaza. Kuma Allah bai da dole. Ana iya a yi wahala da kai, a yi komi da kai, amma a the end of the day Allah ba na ya saka rabonka ba. To irin waɗannan abubuwa su ya kamata mutane su yi la'akari da shi. Amma in ka lura irin yadda ya nuna desperation da kuma yadda bai gamsu da irin tsarin da Allah ya masa ba, ya ce a'a, saboda tashi biyan buƙata ya je can, ka bari ka ga abin da zai faru a wurin.
To amma yanzu, comrade, wai akwai masu ra'ayi na cewa kamin ma wannan abun shi yana ɗaya daga cikin wayanda ake zargi na ƙoƙarin yi ma jam'iyyar nan jakar baya. Musamman ga experience da kuka samu na by election da aka yi na Ƙaura. Ce ina gaskiyar cewa kuna zargin shi, maybe political behaviors ne ya nuna ba ku da natsuwa da shi?
To ka san dama su mutane koyaushe yanzu, kamar yadda Bahaushe yake cewa, mutane ake kiwo ba dabbobi ba. Ta yiwu mutane suna nan suna bibiyar ka, suna kallon kai, zaka kamar ba a ganin ka, ana nan biye da kai, ana ganin abin da kake yi.
amma
Ai tattare da mun san irin zarge-zarge da abubuwan da mutane, amma ni a matsayina na musulmi kuma wanda Allah subhanahu wataala ya umurta na cewa a kyautata zato ga musulmi, ko yaushe muna kyautata ma mutane zato cewa daidai suke tafiya, unless sai in ta bayyana irin yanzu, kamar irin yanzu abin da ya bayyana gare ka. Amma ni cikin tsari na babu zargi, saboda ban so in sama kaina tunani ko shakkuwa akan wani domin rashin aminci ya shiga.
Amma raɗe raɗin da sun zo muku na cewa kamar mabiya.
amma raɗe Tun lokacin da ana yaƙin neman zaɓen gwamna ake da irin wannan zarge-zarge, amma muka yi kamar mu ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba, unless sai ta bayyana gare mu. Kuma shi abu ne wanda na sha tattauna shi gare shi cewa akwai zarge-zarge kashi daban-daban a kanka.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.